إنما يخشى الله من عباده العلماء.
Wannan waƙafin, ƙasashe na musulunci sun yi nisa ƙwarai ga wannan waƙafi. Mu ne nan a son dukiya ya rufe mana ido, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce dukiyarka ita ce abin da ka gabatar. Annabi ya ce ya za a yi mutum ya kasance dukiyar magadan shi ya fi son dukiyar magadan shi fiye da dukiyar shi? Suka ce, ya Rasulullah, ya haka zai kasance? Ya ce, ah, Annabi ya ce ai abin da ka kaddamar ka ba da kyauta shine dukiyarka, dan shi zaka ga amfanin shi, amma abin da ka bari mutuwa kawai zaka yi, magada za su amfana da shi. Sai ga mutum yana da gidaje, amma babu gida guda ko wata dukiya da ya keɓe wanda ya tseda ta fi sabilillahi domin ta riƙa tafiya fi sabilillahi, ko ka ce a riƙa scholarship ɗin mutane. Ƙasashen Larabawa da ƙasashen Musulmi sun yi nisa ƙwarai a kan wannan. Na sha faɗa kuma ina ƙara faɗa, mahi yawan duk malamanmu da kuke gani sun yi wannan, sun yi karatu, sun zo suna abin duk da kuɗin waƙafi ne da irin wannan kyaututtuka. Munan duk da irin wannan kuɗin muka yi karatu. Jama'a, Laraba za su fidda kuɗi. Yanzu duk wannan mahi yawan gidajen nan da kuke gani ana ɗauka, masu kuɗi suna tafiya suna zuwa umra da abin nan, duk mafi yawan gidajen nan da kuke gani duk waƙafi ne. Su Zamzam, su Daru Tauhid, su wani iri, duk waƙafi ne. Duka proceed, amfanin da aka samu da wannan gidajen, masu wa'annan wanda suka saka waƙafi sun ce ga abubuwan da za a yi da su. Kila a tafi Afirka, waɗanda suke cikin talauci a riƙa taimaka musu, a yi abin nan rijiyoyi, a yi boreholes, a gina masallatai, duk irin su ne ake wannan amfani da su. Suna taimaka ma Allah ɗaya san ƙasashe da garuruwa. Sai ka je ƙauye-ƙauye inda kai ɗan wannan garin baka taɓa zuwa ba, amma Balarabe ya yi tafiyayya daga birnin Makka, ya shigo jirgi, bayan shigo jirgi ya shiga mota, bayan shiga mota inda mota ba ta kai a goya shi bisa mashin, inda mashin ya tsaya a goya shi bisa jaki. Billahi lazi, Larabawa su je su yi aiki na alkhairi. Ina za mu haɗa kanmu da su? Kun gane ko jama'a ko? Don haka waƙafi yana da matuƙan mahimmanci ga addini, yana da asali. Inda aka samu waƙafi shine wanda daga cikin sahabbai ya samu kyauta da aka je yaƙi, aka ba shi wata babbar gona a Khaibar. Sai ce, ya Rasulallah, wannan ina son in yi kyautarta. Annabi ya ce in za ka yi, ka saka ta a matsayin waƙafi, ka riƙe ta, amma duka alkhairinta da kayan marmarinta da duk abin da aka saida a yi aikin alkhairi da shi. Da kuma hadisin Jabir. To don haka waƙafi yana da asali a musulunci. A lokacin da aka ƙaddamar da shari'a 99 a wannan ƙasa, na san wasu state sun yi, irin Sokoto, irin Zamfara, irin Kano, sun yi zakat and abin nan waƙaf ko board.